Barcelona ta buɗe tattaunawa da Atletico Madrid kan siyan ɗan wasan gabanta na gefe Yannick Carrasco, a cewar Daily Mirror. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ta da niyyar bayar da aron ɗan wasan tsakiyarta Eduardo Camavinga. Sun yi imanin cewa ɗan wasan yana ɗaya daga cikin makomar tsakiyarsu a yanzu da kuma nan gaba, a cewar ɗan jaridar nan Fabrizio Romano. A nan kuma an tabbatar Arnaut Danjuma yanzu haka yana shirin duba lafiyarsa a Merseyside bayan ya amince ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton. An ƙulla yarjejeniyar kwantiragi tsakanin Villarreal da Everton kan yarjejeniyar aron ɗan wasan. Ƙungiyoyi daga Faransa, Holland, Ingila sun so ɗaukar ɗan wasa Arnaut Danjuma, amma ɗan wasan ya fi son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ne, kuma zai fara aiki nan ba da jimawa ba, in ji Fabrizio Romano. A wani labarin kuma ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta tabbatar a hukumance cewa za ta ɗaukaka ƙara kan takunkumin da aka ƙaƙaba mata na kwashe mata maki 15 a teburin gasar Serie A. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan gaban ƙasar Morocco Hakim Ziyech ya bayyana cewa yana son ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a halin yanzu. Sai dai mahukuntan kulab ɗin sun yanke shawarar cewa ɗan wasan ba na siyarwa ba ne. Ba su yadda Hakimi Ziyech ya bar ƙungiyar a halin yanzu ba, duk da ƙungiyar ta Chelsea tana da yawan 'yan wasan gaba a kai harin su. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na son ɗauko aron ɗan wasa Marcelo Brozovic har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana tare da batun siyan shi a matsayin ɗan wasa na dindindin, in ji Mundo Deportivo. A wani labarin kuma ya bayyana cewa Chelsea na sha'awar siyan ɗan wasan baya na Lyon Malo Gusto, duk da cewa kulob ɗin na Faransa na son ci gaba da riƙe ɗan wasan mai shekaru 19 har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, in ji L'Equipe. A nan kuma a hukumance an tabbatar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Pumas ta soke kwantiragin ɗan wasan baya Dani Alves bayan kai shi gidan gyaran tarbiyya bayan zargin da ake wa ɗan wasan bayan na Brazil da cin zarafin wata mata, bayan ta sanar da hukumar 'yan sanda cewa tsohon ɗan wasan bayan na Barcelona ya mare ta kuma ya yi mata fyaɗe. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na sha'awar siyan ɗan wasa Harry Kane a ƙarshen kakar wasa ta bana. Kuma ɗan wasan gaban na Ingila da kansa yana da ra'ayin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Red Devils ɗin, a cewar ɗan jaridan nan Miguel Delaney. A wani labarin ma dai ya bayyana cewa ɗan wasan baya na Barcelona Hector Bellerin ba shi da niyyar barin ƙungiyar a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairun nan, kamar yadda jaridar eSport 3 ta rawaito.